Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 35 na marubuciya Momin Muhsin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ba abin da ya fi ba Hajiya farin ciki irin yadda ta ga duka yaran nata kowa ya kyau. Ba dai ma kamar Iman, jikinta ya buɗe sosai, ta ƙiba ta ban sha'awa, yawo ta wani cika, ta yi bulbul da ita, kana ganin ta kasan amarci take, kuma yana kai mata yadda take so, ta yi fresh kamar wata fulawa. Nusi kanta ta sha mamakin canjawar Iman ɗin. Kasa haƙuri ta da suka yi sadaki, cikin mamaki ta ce, "Iman, kin ganki kuwa? Ji yanda dan Allah kika wani buɗe. Anya kuwa baki da ciki?" Dariya ta yi ta fara cire kaya don yin wanka, ta ce, "Ba wani ciki, jin daɗi ne kawai. Ke ma ki hanzarta yin auren, zaki koma kamar ni ko ma fiye da ni." Ta ƙara ce tana dariya. Nusi ce ta sake baki da hanci tana kwalalo ido. Ta ce, "In yi Iman, ke ce kike faɗar haka? Iyi, lalle na yarda kin yi aure. Tunda ko kunyan nan ma kin daina jin ta, kalli yanda kike mun magana." Tana ta dariya ta shige banɗaki abinta. Nusi ta shirya mata kayanta a cikin wardrobe. Tana jin yadda kayan kan suke fidda wani irin kamshi. Jinjina kai kawai take yi tana mamakin canjin Iman ɗin.
Ƙarshe ba su haɗu ba sai da safe suka haɗu a wajen breakfast. Ana ta yi yaushe rabuwa, bakin shi suka ji labarin Lawisa kenan ya je mata hutu. Sai ma suna dab da za su gama, daɗin ya fito, suka gaisa da Hajiya. Su ma suka gaida shi, suka ba su waje don su yi magana tsakanin ɗa da uwa. Da Nusi suka yi magana kan abin da ya faru shekaran jiya, kan abin da daɗin ya mata. Numfashi ta fesa ta ce, "Ni da ke ba mu san zuciyarsa ba Iman. Amma abin da zan baki shawara a kai shine in har ya nuna yana son da ita, kar ki nuna masa taurin kai ko dan darajar Shahid. Iman uwa uwa ce, duk yanda kika kai ga kula Shahid da nuna masa ƙauna, baya ga uwarsa ne, kuma yana girma zai ya da ke nemo ta. In har yaya yana da ra'ayin maido da ita, ki barsa ta zo ta ci gaba da kula da ɗanta, ke ma ki huta." Kwalla ne suka sulalumo, ta ce, "Shikenan sai ba zan yi yanda kika ce. Duk zafin kishin da nake ji akan ta ban yi sana hana ta dawowa ba, in har shi ma yana da ra'ayin hakan." Sun jima suna maganar ta tana tausar Iman ɗin. Ita Nusaiba saboda ta san da ciwo, amma yin hakan shine daidai. Shi ma can maganar da suka yi da Hajiya kenan akan ta lallashi Iman fushin da take ta daina abin da ya faru. Tashin farko tambayar da ta mai ta ce, "Shin meye gaskiya abin da yake zuciyarka Yazid game da Lawisa? Na san ba za a rasa ka da tausayi ba, kuma in har kana jin tausayin ta har gobe, to kenan kana son matarka." Sun koyar da kansa a ƙasa yana jin nauyin maganar da ta yi masa. Daurewa ya ce, "Ban miki musu ba Hajiya, ina jin tausayinta sosai, amma har raina bana jin zan yi da ita." Murmushi dai ta ce, "Ni ba abin da zan ce illa Allah ya zaba abin da ya fi zama alkhairi. Ba zan ce ka maida ta ba, kuma ba zan ce kar ka maida ta ba. Da abin da ka yanke ai kana da hankali, sai ka zama wa kanka alƙali. Komai kai daidai ne." Da haka suka rabu, ta kira Iman tana mata nasiha akan wannan lamarin. Sosai ta ja hankalinta akan abin, tana cewa, "Ke yarinya ce, kina iya amfani da damar ki Iman da zaki mantar da shi ita. Duk da ya tsaya akan bai da ra'ayin maida ta, to ki tsaya ki tabbatar da hakan. Kar ki yi sake da damar ki, wannan fushin ba naki ba ne. Maza ki jefar da shi, ki je ki rungumi mijinki. Shi namiji ba a yi masa haka. Yanzu zuciyarsa za ta canja. Na haka sai kin zama jaruma mai kau da kai da kawaici." Sosai ta ji hankalinta kuma ta ji nasiha ta ratsa ta. Ta ji tana sakowa tunda ma bai ce zai dawo da ita ba kenan. Tana da damar da za ta iya cire masa ita a rai. Abincin sa na daban ta shirya mishi na dare, dan ya je ma'aikatarsa sai dare zai dawo. Kafin ma ya dawo ta kira sa tana mishi shagwaba akan bai ce mata ya fita ba. Wannan abin ya masa daɗi kenan dai Hajiya ta shawo masa kanta. Da daddare yana dawowa sai Hajiya ta ba su waje, ta ja Shahid suka wuce ɓangaren ta. Nusi dama tuni ta shige suna ta sheka soyayya a waya ita da angon nata. Sai turo baki take tana dariya. Ya jefa mata briefcase ɗinsa ya ce, "Ki kawo min abinci ɓangare na." Ta cije baki tana raka shi da kallon soyayya. Ratayar rigar tashi ta aka faɗa, sannan ta ɗauko briefcase ɗin tashi da kuma kayan abincin ta nufi ɓangaren shi. Har ya shiga wanka ta zuzzuba mishi, tana ninke kayan sa da ya cire. Ta ware masu datti a gefe.
Sai da ya gama shiryawa sannan ya zauna cin abincin, ta kame gefe tana kallon shi har ya ci ya gama ya ture gefe. Tasowa ta yi za ta ɗauke tiran, ta ji ya riƙo hannunta ya ja ta kusa da shi ya zaunar da ita. Ajiyar zuciya ta yi tare da ƙara kwantar da kanta akan kafaɗar shi, nan kuma ta saki kukan shagwaɓa kuma da gaske har da hawaye. Lallashinta ya shiga yi yana bubbuga bayan ta ya ce, "Sorry baby, ba zan sake miki haka ba. Please ki bar kukan nan." Tana kukan ta ce masa, "Ni ban ce maka kar ka mai da Momin Shahid ba. Kawai dai na yi ikirarin in har ka dawo da ita zan tafi, kuma hakan ba zai saka ka fasa abin da yake ranka ba. Ina ɗaya daga cikin waɗanda za su shaida irin ƙaunar da kuka yi ma juna ta karamci da ta ma a iya zaman ku, to akan me zan cutar da ku na hana ka abin da kake so?" Make mata baki yayi yana shafa fuskar ta ya ce, "Baby, waye ce miki ina son da ita?" Katse shi ta yi ta ma ta ce, "Ba ka gaya min haka ba, amma har cikin ranka kana jin tausayin halin da take ciki ko? Kuma tausayin da kake mata shi zai kara maka ƙwarin gwiwar mai dota. Kuma in har kana ganin hakan shine maslaha, ni love ba zan hana ka ba. Na dai gaya maka duk duniya ba macen da nake jin zafin kishinta irin Momin Shahid, kuma wannan ba zai zama dalilin da zai sa ka fasa abin da kai niyya ba." Tana faɗa haka a cikin zuciyarta tana jin wani iri a ranta. Wani irin ciwo take ji idan tana faɗan haka. Share mata hawayen yake yana mata magana cikin taushin murya da kwantar da hankali. "Baby, ko da kika ga halin da na shiga daga ranar da muka je gidan zuwa towar mu na, hakan ba yana nufin ina son Lawisa da son maida ta ba, a'a, ina jin tausayinta ne akan halin da take ciki. Sannan ina tuno irin baƙin cikin da na ɗanɗana a wancan lokacin, sai abin yake dawo mini. Ina sake mamakin irin cin kashin da ta yi mani da gori da korar da ta yi mana a cikin gidan. Wannan abin ya saka na shiga cikin wannan yanayin. Amma ba dan ina kewarta ba ko ina son da ita. Ba zan ɓoye miki ba, Lawisa ba za ta taɓa mantuwa ba irin mancewar da kike tunani. Saboda a ɗan zaman da muka yi kafin wannan kaddarar, ta min abubuwa da dama da na ji daɗin su, kuma na kasa mancewa. Kuma ko ba komai ita ta haifar min Shahid. Dole dai duk nisan da muka yi da juna muna tare. Amma na riga na alkawarin tun ba yanzu ba, ni da sake zama aure da ita har abada. Wanda muka yi Allah ya amfana shi. Amma na san duk bawa ba zai iya gujewa hukuncin Allah ba. In har akwai sauran zama tsakanin mu, shi ya san yadda zai daidaita mu. Na haka ki daina tada hankalinki akan wannan magana don Allah baby. Ba na son duk abin da zai canja min wannan fuskar daga farin ciki zuwa bakin ciki. Insha Allah zan yi bakin ƙoƙarina wurin ganin na faranta miki rai. Ba na fatan matsala. Ka yi haƙuri da rashin fahimta da ne maka, saboda ka san zuciya ba ta da ƙashi. Abinda ban saka ba tsakanin jiya zuwa shekaran jiya. Amma zuwa yanzu na fahimce ka, kuma ba zan sake yanke maka hukunci ba daga yau. Duk abin da zai faru face sai mun zauna mun fahimci juna. Ina son ka love, shi yasa nake jin tsoron wata mace ta rabar mun kai. Hancin ta ya ja yana murmushi ya ce, "Kin ga kuwa zaki ja in mata huɗu." Murmushi ce tana sake kwanciya a jikin ta ce, "Na san koma nawa zaka ai ba zan taɓa zama ɗaya da su ba, na san dukkan su na fi su muhimmanci, na fi su fawa a wajenka." "Yes, of course baby. Duk wadda zan sake aura sai dai ta biyo bayan ki. Ko ba dan ina son ki sosai ba, taka rawar da kika yi a rayuwata da ta Shahid kaɗai dole zai sa in fifita ki akan dukkan wata bayan Hajiya. Ina jin daɗin haka lau, kuma zan sake ba da yamma wajen ganin na zama maka haske maganin duhu." Ya amsa da cewa, "Allah ya sa baby." Hira suka dasa sosai akan kafet ɗin, kamar ba su ne suke fushi da juna ba. A cikin hirar tasu ne yake sanar da ita an ba shi babban mukamin riƙe sabuwar ma'aikatarsu da ke Abuja. Ragamar komi ta da hannunsa, kowane ma'aikaci ƙarƙashin shi yake. Sannan Hussein ne mataimakinsa. Wannan labari ya yi mata daɗi sosai, ta yi mishi da fatan Allah ya kore dukkan wani sharri da ke cikin aikin, ya tabbatar da alkhairi. Ya ce mata suna komawa Abuja za ta sake JAMB. In ta ci sannan ya nemar mata admission jami'ar da ke Abuja. Saboda murna bata san lokacin da ta tsalle ta rungume shi ba. Ta ji daɗin wannan albishir ɗin da ya yi mata. Rayuwar da suke yi a nan Abuja abin sai dai kau da ido.
Duk kunyar da Iman ke ji, Hajiya har yanzu ta fesar da idanuwanta, kula take da Yazid sosai, hakan kuma yana masifar yi ma Hajiya daɗi. Har ce mana sai ba take yi ta yi koyi da Iman, dan irin wannan yake sa mace ta shiga aljanna. Dan ladabi da biyayya da soyayya tattali su ne jigon aure, suke sa miji ya ɗaga wa mata kafa ta shige. Saboda ta ko'ina ta yi, shi yasa duk abin da ya samu nata ne. Ta samu fawa sosai. Da wata ya yi tsakiya zai fidda ranar da baya fita su je shopping ita da Shahid. Su sai duk abubuwan da suke so. Ko me suke so haka za su ɗauka, baya jin fitar da kuɗi. Kankace me Iman ta zama babban mace mai aji da wayewa. Kaya na kece reni take sawa, sarka da ɗan kunne na zinari take sawa. Ba ma ita kaɗai ba, Hajiya kanta yanzu ta sake zama wata hajiya, haka sauran 'yan uwa. Duk ya biye musu abin alkhairi da danginsu. Kowa sai son barka. Ba wuya aka fara hidimar Nusaiba da Hussein. Yazid ya saki kuɗi kamar bai san zafin su ba, dan ya ce bikin auta ce. In bai kashe kuɗi ba bai ga amfanin neman da yake ba. Kuma shine mai biki. Kuma shine bikin da za a yi na ƙarshe. Sai dai hidimar haihuwa wadda Maryam ke ta laulayin cikin wata 2 ta hana ta sakewa. An yi mana Nusaiba lefe na nuna masa wanda aka haɗo tare da na uwar gida, kuma amarya a wajen Yazid, uwa a wajen Shahid wato Gimbiya Iman. Dubai suka je shi da Hussein aka haɗo kaya na gani na faɗa kamar za a buɗe wani katafaren shago. Dangi sun yi surutu kamar me da masu murna da masu hasada. Duka dai kowa ya yi, domin kuwa kaya ne na kece raini. Ana kwana 5 an Abuja da Kano suka iso gida ya cika sai hidima ake. Hakan yasa Iman ba ta da lokacin Yazid sai dai buja-buja jiya ɗan saurare shi. Domin kuwa hidima ta yi yawa. Girgiza kai yake wani sa'in yana cewa za mu haɗu ne yarinya. Duk wata ɗawainiyar ƙawaye tana kanta, sun fidda wajen da za su zauna. Gidan yaya Maryam ne, a can suka yi bridal da kuma Fulani dai. Ranar Juma'a kuma aka shirya kamun haɗaɗɗe wanda har manyan mawaƙa irin su Gwanja da Umar duk an gayyato. Ɗinkuna kala guda sun kai anko kusan 10 aka fitar. Abin da ba a cewa komai. Kamu ya haɗu sosai dan sosai Iman ta zage ta rawa. Ai kuwa Yazid ya liƙa mata kuɗi domin har da shi ya rako ango wajen kamun. Sai a lokacin ne ya samu yarkiya ne ta ce watan biki ya fi ni ko bebi kwata-kwata ba a kula da ni. Ba haka ba ne, wane ni biki ya bi ka, kawai dai ka san ni ce ta hannun daman Nusi, ni ce akan komai. To yau ki biyo ni gidana mu je can ki taya ni kwana. Haba di nema na za a yi ta yi kuma za a ce ne rashin kunya. Ba wani nan. Jiyan da ta so kubcewa sai da ya ja ta. Tana mota ne ta turawa Nusi test ta ce ta bi Yazid saboda kar mata siya ta kashe waya ta cilla cikin jaka. Karfe 2 aka ɗaura auren Nusaiba da Hussein, alƙawarin Allah ya cika. Na abokai suka taru ana taiwa ango tsiya ya shiga daga ciki. Sai kuma nan da kwana 3 ango zai tafi da amaryarsa, wanda su ma duk ranar ne za su tafi. Kafin ranar da za su tafi duk wasu kaya masu nauyi duk sun zama da suka zama dole sai sun tafi da su tuni har sun isa Abuja. Haka zalika gidan amarya ma tuni sun mamaye Iman da sa'anti Aliya da sauran dangi na kusa sun shirya mata shi, sai jiran amarya da ango kawai. Ranar Asabar da safe ko jirgin su ya tashi zuwa Abuja. Sun yi ban kwana da Lagos sai idan wani abun ya taso da dangi da abokan arziki. Hajiya dai ba don taso ba saboda ta ji daɗin zamansa a Lagos. Ta haɗu da mutanen kirki amma ba za ta iya musawa yaronta ba saboda kyautatawar da yake mata. Zai fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali idan suna tare. Akan shi yana can ita tana nan. Sai da magariba suka sauka suka yi wa Nusi rakiya har gidanta inda za ta yi zaman aurenta. Washe gari kuma diyan biki suka juya. A washe garin kuma Yazid ya fara zuwa sabon ofis ɗinsa wanda Iman ta masa rakiya. Tana ta santin ma'aikatar tasu. Duk inda suka wuce ana rusuna ana gaida cikin girmamawa. Bata tsinke da lamarin ba sai da aka buɗe masu ofis ɗin ta shiga sakin baki ta saboda mamakin irin tsarin da kyan ofis ɗin. Har ta kasa haƙuri ta jiyo tana cewa wannan ai sai mutum ya yi ƙauyanci. Dariya yake mata ya riƙo hannunta yana cewa baby dan Allah kar ki faɗa da ƙarfi ki sa mu ji kunya. Wannan ai ba komai ba ne daga cikin ɗaukakar da Allah yake ma bawa. Zai iya kai shi wajen da kowa zai sha mamaki.
Na haka ki taya ni gode wa Allah, shine ya mun wannan ni'imar. Love, kaga inda haƙuri ya kaka ko? Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya bisa ni'imar da ya mana. Allah ya ƙara buɗi. Ta daɗe a ofis ɗin suna hira, daga ƙarshe sa direba ya mayar da ita gida. Sun dawo da sati guda ta je ta zana JAMB, kuma cikin ikon Allah ta samu makin da ake so. Tare da Nusi suka kuma kusan maki ɗaya suka samu. Nan da nan aka shiga hidimar nema musu admission. Da yake harkar girma ce, ba a ɗauki wani lokaci ba aka samu. Yi musu komai shi da Hussein, sai zuwa ɗaukar lakca. Shaidu ma an sa shi wata sabuwar makaranta mai kyau da tsada. Ita ma sai 6 yaro zai dawo don haɗe take da Islamiyya. Shi yasa sai hidimar tema Iman sauƙi, don kula da gidan kanshi aiki ne. Sai da Hajiya ta maganar 'yan aiki, ta ce a'a, bari ba yanzu ba. Saboda so take ta samu nutsuwa kuma ba ta son ta sakankance tun yanzu 'yan aiki su yi mata zirga-zirga a gida. Sai da ta ɗan nutsu ne ta ga dai aikin gidan yi mata yawa ba za ta iya wa, tukunna aka samu mata mata masu hankali. Manyan mata ne yawanci wanda za su taya ta aikin. Domin Yazid ya fi son a kawo mai manyan mata. Kuma duk karatun da Iman take, hakan bai sa ta zama lusarar mace ba. Ranar weekend suna kallon news a can babban falo na Daddy bayan sun gama breakfast, yayin na wajen Hajiya. Kwatsam suka ga an sanyi wani bidiyon wani babban mutum ne aka cinna ma a wuta bayan an gama mishi taron dangi. Ya ci duka kamar ba zai rai ba. Aka samu wasu suna watsa mishi fetur suka kyasta a shana. Daidai jami'an tsaro sun zo wurin, da gudu aka kashe wutar da kyar. Ya yi baki kirin, ya ƙone sosai, baya ko iya motsawa. Akan aka kawo mota aka ɗauke shi aka yi asibiti. Hankalin Iman ya tashi ainihin, har da kuka ta ce, "Daddyn Shaidu, wannan rashin imani ne, kana ganin abin da ya faru?" Janyo ta ya ce, "Kar ki sake zubar da hawayenki akan wannan tsinannen mutumin. Ba irin su ne zaki ma kukan tausayi ba. Dan irin su dan an musu wannan ba komai ba ne, an rage mugun iri kenan." Ta kafe shi da idanuwa ta ce, "Baby, waye shi? Me ya aka yi masa wannan?" Murmushi mai ciwo ya ce, "Tahir ne, dan lalatar momin Shahid. Wannan da kike gani har jaririya yana iya lalata da ita in har ya samu dama. Domin kuwa Tahir ya cancanci wannan hukuncin, gashi nan har ya koma ga Allah bai tuba ba. Dan wannan bugun da kika ga an mishi har da ƙonawa, tun shekaran jiya aka yi abun, kuma a ranar bai kwana ba ya rasu." Ta sha mamaki da al'ajabin, jikinta duk ya mugun sanyi, tela mu ta kasa cewa uffan. Dai kotu ya ce, "Baby, bacci kika yi ne?" Girgiza kai ce ta ce, "Kar wannan abin ya dame ki, mance kawai. Allah dai ya shirya mana zuri'a kuma tsare mana zuciyarmu." Ta amsa da amin. Yanin ranar su kukutai saboda rayuwar mata ba ta tsoro, sai dai fatan Allah ya sa mu dace. Rayuwarsu ta yi musu daɗi. Ko ina suna zuwa. A wata na uku zuwan su garin, Iman ta samu ciki, kuma ba laulayi ba komai. Tun zazzaɓin da ta yi a farkon cikin bata sake jin komai ba, komai ci take yi, komai bai dame ta ba. Zallar farin ciki a gun Hajiya da Yazid, abin sai wanda ya gani, dan ji suke kamar lokacin ne zai samu karuwa. Haka su Walida da Aliya suna jin labarin ranar wuni suka zo suka yi a gidan suna farin ciki. Haka Hajiya take bata kulawa, komai sai ta turo mata ta ce gashi ko tana so. Kankace me har ciki ya fito, sanda ya wata 5 Maryam ta haihu, an samu namiji. Hussein ya sanya mishi sunan baban shi, an sha suna na keta raini. An yi suna da kwana 3 ta da gida wanka wajen Hajiya. Lokacin kuma ita ma sai ba ta samu ciki. Na Iman ta sa ta gaba tana taimata tsiya. Dariya suke yi sosai suna yi wa junansu tsiya. Wata 9 na cika, Iman ta sulluɓo kyakkyawan bebinta kamar ita wadda ta sha bakar azaba kafin Allah ya taimake ta ta haihu. Wanda da aiki za a yi mata, daga baya kuma Allah ya sauƙaƙa. Saboda murna har kuka Yazid yana rungume da jaririyar a ƙirjinsa, nan take mata huɗuba da Aisha Yazid. Fadar irin farin cikin da wannan family suka nuna ma ɓata baki ne, kowa murna yake. Kamar an ce Shahid da daɗinsa suka hana kowa ɗaukar wannan jaririya. Sati na zagayowa aka yi suna wanda aka jima ba a yi ba. Yazid ya zubar da kuɗi kamar hauka. Wannan suna in ka ga mai jego da ‘yarta, ji kake kamar ka sace, sun yi kyau har sun gaji. Abin ya ba kowa mamaki. Abin da ya ba kowa mamaki shine zuwan Lawisa.
Wannan sunan ta yi laushi kamar alayyahu. Ana kwana 5 ta je ta musu barka. Tana ta ja jari da kuɗin da Yazid ya bata, tana sana'a, shaguna ta buɗe manya na boutique, kuma duk da taimakon Yazid duk wata yana mata alert na 500,000, ba don komai ba sai dan ɗan shi Shahid, kuma yana kai shi wajen ta mata hutu. Wannan abin ya sa har ya fara sabawa da uwar tashi, kuma hakan bai hana yana ƙara ƙaunar umminsa ba, wato Iman. Wannan family suna cikin farin ciki sosai, komai yana tafiya yadda ake so. Amma dole rayuwa akwai ƙalubale, ba laifi. Da abin da ya zo ana amsa shi hannu biyu a gode wa Allah. Cikin taimakon Allah da na Yazid, Iman ta kare karatunta akan kwamfuta, Nusi kuma akan education. Ita ma ta haifi yar budurwar yarta mai sunan Hajiya, suna kiranta da Ikilas. A cikin shekara 5 Iman ta haifar ma Yazid yara uku, ɗaya mace sauran duk maza. Sunan babanta aka sama na biyun wato Mustapha, ɗayan na ukun kuma Abdulmutallib. Nusi kuma ta ƙara haihuwar Fatima da Ismail. A cikin shekara 5 da dawowarsu, sau uku yana biya musu Makka suna zuwa shi da Hajiya da ita da Iman ɗin. Sai wannan shekarar ya biya ma sauran 'yan uwan nasu su duka. Nusi kuma ita da mijinta suka je rayuwar tasu gwanin ban sha'awa, sai dai fatan Allah ya raya musu zuri'a. Yazid ya ce sai Iman ta masa 5 cir sannan za ta dakata ta huta. Kuma sai da ta ƙara masa Halimatu da Ishaq. Lawisa baiwar Allah sai da ta shekara 7 zaune ba aure, sannan Allah ya ji kanta ya haɗa ta da wani Alhaji Sunusi. Matansa biyu, ita ce ta uku, haka aka yi auren. Ta je ta yi haƙuri don ba wani arziki ne da shi ba, don ma tana kasuwancinta, kuma gidanta daban da sauran kishiyoyin nata. Amma har gobe bata daina da na sani akan abin da ta yi ba. Tana fatan halin da ta shiga na kaka na kayi ya zama izina ga sauran mata. To alhamdulillahi masu sauraro. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Tsalle Ɗaya, wanda Hausa suke cewa ake a faɗa rijiya a yi dubu ba a fito ba. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kare mu daga faɗawa halaka, ya mana tsari da zuciyoyinmu. Muna miƙa godiya ga marubuciyar wannan littafi wato Momin Musin da kuma dukkan masoyanmu a duk inda muke. Allah ya saka da alkhairi, ya ba mu zama lafiya a ƙasarmu. Wannan wata mai albarka kuma da muka shigo, Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayan da Allah yake ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake muku fatan alkhairi.